Na farko, ka yadda Allah shi ya halitta. Abu na biyu, ka yadda Allah shi ya mallaki halitta, ba wanda yake mallakar halitta tare da Allah. Abu na uku, ka yadda Allah shi ke juya ta yadda ya ga dama. In kaga wani ya samu, shi ya bashi. In kaga wani ya rasa, shi ya hana shi. In kaga wani ya faɗi, shi ya kada shi. In kaga wani ya tashi, shi ya tada shi. In kaga wani ya miƙe, shi ya miƙar da shi. In kaga wani ya dankwafe, shi ya dankwafar da shi. Kaga wani da arziki, Allah ne ya azurta. In kaga wani da talauci, Allah ne ya talauta shi. Ka yarda duk wani abu da ke gudana a duniya ba sa hannun wani in ba Allah ba. To idan kana da wannan, to kana da tauhidin rububiyya, wato tauhidin kaɗai ta Allah da halittarsa. Tauhidin uluhiyya kuma shine ka yarda Allah shine abun bauta, ba a bauta wa kowa sai shi. Zuciyarka da gaɓoɓinka su aikata haka. Ina ma'anar haka? Da zaka kan dubu kana cewa la ilaha illallah, ba abun bautawa bisa cancanta da dacewa sai Allah, amma sai aka ga a cikin ayyukanka, a cikin gaɓoɓinka kuma ka yarda da wani kamar abun bauta. Misali, a samu kana zuwa gidan boka ko kana zuwa gidan malam gobe da nisa, cewa su ne masu biyan bukatu, su ne wannan an kai musu kuka da damuwa suke yaye wa mutane damuwarsu. Wallahi in kai ne ladanin anguwar ku, karewar ashhadu an la ilaha illallah, Allah ba zai karɓe ka a matsayin musulmi ba. Wannan dole ne musulmi ya yarda da wannan. Sannan ka yarda Allah shi ke mallakar halitta, ba wanda suka haɗa hannu da Allah wajen mallaka. Sannan ka yarda yake juya ta. To wannan shine ma'anar falyastajibuli, mutane su amsa min kirana, in ji Allah, wal yu'minu bi, su imani da ni, la'allahum yarshuduna, dan su samu shiriyar duniya da lahira. Malamai suka ce fal istijabatu lillahi azza wa jalla sababun li istijabati llahi azza wa jalla li du'a'il abd. Amsa wa Allah kiransa, ka bauta mar, ka yadda shine mahalicci, ka yadda shine abun bauta, ka kauce daga saba masa, ka girmama addininsa. Wannan.